Sai ba ka
Sannan dai ana nan. Gasu.
Bari ya biya
Ni abu ba san shi ba.
Kamata ya yanke hulan. Ok. To, na fahimta.
Shi ya zama ya wayan ke bara.
Eh, lallai kam.
Baya iska haka.
Haba.
Kar ya yanke hulan nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتمهم النبي المصطفى، وآله ذوي العلا والشرفا، وأصحابه النجبا، ومن بإحسان والاهم إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa a safiyar wannan rana ta Lahadi, 15 ko kuma 16 ga watan Ramadan, 1443, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 16, haka ne?
Haka, 17.
17 ga watan 4, watan April, 2022 miladiyya. A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a da ke unguwar Arkime, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Dambu, da ke cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna cikin tafsirin wannan sura mai albarka, a Suratun Nur, a inda jiya da izinin Allah muka kwana ƙarshen aya ta 44. Mun kwana ƙarshen aya ta 44 jiya da izinin Allah, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin hikimominsa na yadda yake koro iska da girgije, ya sa iska ta share ƙasa, baya son ya zubar da ruwansa a guri mai ƙazanta. In ya kawo hadari, ya koro wancan gajimaren, ya koro wannan, ya haɗa su guri guda, ya ɗaura wani akan wani, sannan a ba da umarni wa mala'ika, wanda arra'adu ɗin nan wasu sun ce mala'ikan ne da Allah ya ce wai sabbihu ra'adu bihamdi, wasu ko sun ce sautin mala'ikan ne wanda yake koro ruwan. Daga ƙarshe zai saukar da wannan ruwa, fa yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, ya saukar da ruwa a waɗanda ya so daga bayinsa, wa yasrifuhu an man yasha, wasu kuma a bar su da iskan kawai da sanyi, amma a kawar da ruwan ba za su samu ba. Sai Allah ya ce mana, inna fi zalika la'ibratan li ulil absari. Cikin wannan aiki da muke yi ne yadda muke kawo ruwa daban-daban ta hanyoyi daban-daban, Allah ya ce akwai abin lura, amma ga waɗanda ke da basira, waɗanda ke da hankali, za su gane girman Allah a haka. To wannan aya da za mu tashi kuma, Allah subhanahu wata'ala ya ce mana, wallahu khalaqa kulla dabbatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mu wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Shi Allah maɗaukaki khalaqa kulla dabbatin, ya halicci kowace irin dabba. Idan an ce dabba, ana nufin duk abin da ke takawa a ban ƙasa, har ma da wanda yake furkawa a sama, duka dabba ne. An gane ko? Dan ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba da take takawa a bayan ƙasa ko tsuntsu da ke furkawa a sama da fuka-fukai biyu, illa umamun amsalukum, su ma al'ummu ne kamar ku. Da haka in an ce dabba shine kullu ma yadubbu ala wajhil ardi, duk abin da ke taka bayan ƙasa sunansa dabba. Amma da Hausa in ka ce mutum kaji dabba, sai ji babu daɗi ko? Kaga dabba da Larabci mutum dabba ne, akuya dabba ce, shanu dabba ne, dawaki dabbobi ne. Kuma ba iya da Hausa ba, da Turanci ma idan aka ce animal, nan shi ma ɗan adam is an animal ko? Animal ne, illa iyaka shi dai mai hankali ne a cikin animal sun kuma. Da haka ba kalma ce mummuna ba, illa iyaka dai Bahaushe ya kalle ta mummuna. Wata kalmar kuma da tana da munin kuma shi Bahaushe bai kalli muninta ba. Sai kai wani shaƙi ne. In aka ce shaƙi ne, shi kuma sai ta dariya. Wai wato wani mai ɗan san ban dariya da ɗan raha shine shaƙi. Bayan kuma mummunan kalma ce. In an ce shaƙi, ana nufin mutumin banza da wuta. An gane ku? To shine bambancin al'urfu wal ada. A al'adance ga abin da muka ɗauka, amma a shari'ance kuma wani abu ne daban. Kuma duk da zai zama laifi ba, domin innamal a'malu binniyat. In ka ce mu wani shaƙi ne, kai dai abin da kake nufi ai mai ɗan ban dariya din ne. To da wanda kake nufin da wannan Allah zai hukunci, ba za a ce to shikenan ka bashi wuta ba. Dama waye kai da zaka baiwa wani wuta ko aljanna? An fahimta ko? Allah ya halicci kowace dabba, ai hayawanin, duk wata dabba, min ma'in, daga ruwa, ai nutfa, daga ruwan maniyi. Kamar da ya ce mana waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Kowane abu mun sanya yana rayuwa ne daga ruwa. Kowane abu ruwa ne asalin rayuwa kowane irin abu. Faminhum, cikin dabbobin da Allah ya halitta akwai man yamshi ala batnihi, wani yana tafiya ne ta hanyar jan ciki, wato jan ciki yake yi, kamar misali mai kama a ce maciji, kal hayyati, kamar macizai, wal hawami, da ƙwari ƙanana irin tsutsa. Tsutsa kaga ita ma jan ciki take yi. Don haka yamshi ala batnihi, macijiya, tsutsa da makamantan irin waɗannan waɗanda jan ciki suke yi. Akwai waɗanda za ka ga kamar jan cikin suke, amma ba jan ciki suke ba. Kamar kadan duniya, kaga ka tsammanin kamar jan ciki take, amma ba jan ciki take ba, saboda ita kafafunta ma sun ba shi ba sa da iyaka. Don haka ita tafiya take yi. Wa minhum, cikin dabbobi akwai man yamshi ala rijlaini, wanda ke tafiya wato da kafafu guda biyu. Ka ji magana ko? Cikin dabbobi akwai mai tafiya da kafa biyu. Kaga ai ko kai aka ce ka ba da misalin abu mai rai mai tafiya da kafa biyu, ai da farko dan adam zaka ce. Don haka a farko sai malam ya ce mana me? Ya ce kal insani, kamar ɗan adam, kaga da kafa biyu yake tafiya. Haka na wa tsairi, da kuma tsuntsaye. Idan an ce tsuntsu, ba kawai mai furkawa saman nan shine tsuntsu ba. A'a, shi ma tsuntsu ne tabbas, don Allah ce wala ta'irin yatiru bi janahihi. Tsuntsu ne, amma kaga kaza kafanta biyu. An gane ko? Kafanta biyu. Sannan agwagwa kafanta biyu. Duk irin wayannan masu kafafu biyu sun fada cikin wa minhum may yamshi ala rijlaini. Akwai masu tafiya wato da kafafunsu guda biyu. Sannan wa minhum, cikin dabbobin akwai may yamshi ala arba'in, masu tafiya da kafafu guda huɗu, kal baha'imi, kamar dabbobin ni'ima. An gane ku? Albaha'imi dabbobi, wal an'ami, al'an'amu dabbobin ni'ima, da baha'imu sauran dabbobi. Zaki kafafunsa nawa? Hudu. Kura kafanta nawa? Hudu. Jaki kafansa nawa? Doki kafansa nawa? Wayannan su ake cewa baha'imi. An gane ko? Asalin bahimatul an'ami Asalin baha'imu su ne dabbobi da ba sa magana, amma waɗanda kuma ba a cin su, su ne baha'imu. Amma idan Allah ya ce bahimatul an'ami, an'ami su ne dabbobin ni'ima. To in ya ce bahimatul an'ami, yana nufin dabbobi masu kafa huɗu amma na ni'ima daga ciki. An fahimta? Yanzu misali, ai akwai dabbar da tana da kafa huɗu amma ba za ka ci ba. Ni aran ma alade kafafunsa nawa ne?
Hudu.
Amma ina jin ba za ka ci ba.
Gaskiya.
Akwai kuma mai kafa huɗu kamar akuya, kamar rago, kamar shanu, duk kafafunsu guda huɗu ne, amma shari'a ta halatta ba ka ci. Don haka su waɗannan bahimatul an'ami ne. Shi yasa ya ce wa uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku cin bahimatul an'ami, dabbobi amma na ni'ima, waɗanda can al'an'ami ya ce mana samaniyatu azwajin, su kuma su kala takwas ne. Daga raƙuma akwai namiji da mace, shanu akwai namiji da mace, akuya akwai namiji da mace, haka na tunkiya akwai namiji da mace, su guda huɗu, kowanne kuma yana da zauju ne, namiji da mata. An kada sun zama nawa? Sun zama samaniyatu azwajin, su takwas kenan. Sai Allah ya ce ba kuma iya dabbobi masu kafa huɗu yake halatta ba, a'a, ya khaliqu Allahu ma yasha. Allah na halittar iya abin da ya ga dama. Don haka sai wata dabba ta zo da kafafu ba adadi, kamar kaɗan dole da muka ba da misali. Misali can da Allah ya ce alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'il mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Godiya ta tabbata ga Allah wadda ya kage halittar sammai da ƙasai, ya sanya mala'iku suna da fuka-fiki, uli ajnihatin mathna, wani mala'ikan na da fuka-fiki biyu, wa thulatha, wani na da fuka-fiki uku, wa ruba, wani kuma na da fuka-fiki huɗu. To kar kai tsammanin iya fuka-fukan mala'iku huɗu ne, a'a, akwai wanda ya wuce huɗu. Sai ya ce maka ai yazidu fil khalqi ma yasha. Allah na ƙara abin da ya so cikin halittar mala'ikun, ya ƙara maka fuka-fiki. Dan ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ga Jibrilu lahu 600 alfi janahin, yana da fuka-fuki 600,000. Kenan yazidu fil khalqi ma yasha. Allah na ƙari a halittar fuka-fukin yin abin da ya ga dama. Kamar da shi ma a nan a zahiri muna ganin mai kafa biyu, wannan jan ciki, wani kafa biyu, wani kafa huɗu, sai ce ba iya nan ya tsaya ba, ya khaliqu Allahu ma yasha. Allah fa yana iya halittar abin da ya ga dama mai kafa huɗu din. Wani iko na Allah kuma yana iya halittar mai kafa ɗaya. A irin akwai wata tasha a satellite wanda su dabbobi ko suke nunawa, sai na ga wata dabba ita kuma da kafa ɗaya take tafiya. Da kafa ɗaya kawai sai tsalle ta kawai da kafa ɗaya. To kaga wannan in ba Allah ba, haza khalqullah fa aruni ma za khalaqa allazina min duni. Wannan halitta Allah ke. In akwai wanda ya iya wata halitta banda ta Allah kuma sai faɗa. To Allah mun gode ba. An gane ba? Sai Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah maɗaukaki yana da iko a bisa dukkan komai. Kar kai tsammanin cewa to ta yaya wata dabba za ta tafiya da kafa ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon wato dukkan komai. Ba ka ganin Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah ya halicci kowace dabba daga ruwa. To ar ma kai ta shan ruwan ka ne mana, ka ga dai zaka rayu ba zaka mutu ba, kai ta shan ruwan ka ne. Ya fa ce waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayyin, kowace dabba daga ruwa take rayuwa. To kai ta dirka ruwa, kai ta dirka ba tuwo, to ga me zai faru? Kuma to ka ci tuwon ka sha ruwan amma a ce ba iska. Ai bai ce waje Allah min ar-rihi kullu shay'in hayyin, cewa in min al-ma'i. To kai ta cin tuwo da ruwa amma ba iska, me zai faru? Eh, kaga ba za a rayu ba. Amma ka tambayi mai tonar rijiya, sai ya yi gaba uku ko huɗu a can ƙasa, sai ya je tadda kwaɗo a wani ɗan lungu, gurin babu ruwan, babu iskan, ba komai, sai laka, sai laka, kuma ba wani ɗan jika-jika na ruwa ma. A'a, babu, guri ne a bushe, amma sai tadda kwaɗo a can ajiye. Tambayar, kwaɗon nan ta ina yake samun ruwa, ta ina yake samun tuwo, ta ina yake samun iska?
To inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Dan kaji Allah ya ce da Allah bil ma'i kulli shay'in hayy, kowane abu yana rayuwa ne da ruwa. To mala'iku ya ba sa shan ruwan, kuma rayayyu ne. Daka ba sharaɗin rayuwa ne sai ka sha ruwa ba, in ya ga dama sai ya rayar da kai ba ruwa. An ce akwai dabbar da tana iya shekara ba ta sha ruwa ba, shekara tumul, amma duk ran da ta ga ruwa kuma ba za ta iya haƙuri ba, sai ta sha, ko za ta mutu. Za ta iya haƙuri in babu ruwan, za ta shekara, za ta fi shekara ba. Amma fa idan ta ga ruwan kuma rai ya ga rai. Wai an ce wai menene ko da ya ce wai inda biyan buƙata to rai ba bakin komai ba ne. Da haka inda ya ga kunu, inda zai dan samu ya dan kurba, to sai ya tsalle ya fara cin kunun kawai, ai ko ya mutu ba da ya sha. To ita ma wannan dabbar in har ta ga ruwa, to ko za ta mutu sai ta sha. Allah ka rufe mana asiri. Daga da anzalna.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad anzalna ayatin mubayyinatin, hakika mun saukar da ayoyi mubayyinatin, masu bayyana ƙarya da gaskiya, masu bayyana halal da haram. A bayyinatin bayyanannu, hiyal qur'anu, su ne ayoyin cikin alqur'ani. Wallahu yahdi man yasha'u, Allah na shiryar da wanda ya so, ila siratin, zuwa ga hanya, mustaqimin, miƙaƙƙiya daidaitacciya. Duk inda Allah maɗaukaki ya so ya ga dama shiryar da mutum, to zai shiryar da shi. Kuma duk yadda ka kai da ƙoƙarin ka ga ka shiryar da wani, idan Allah bai so ba, to ba zai shirye ba. An gane ko? Sai Allah ya ce
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yaquluna, munafiqai na cewa amanna billahi, ay saddaqana billahi, mun gaskata, mun yadda da Allah, bi tauhidihi, mun yadda Allah shi kadai ne, wa bir rasuli, haka na mun yadda da manzon Allah, mun yadda cewa shi annabin Allah ne, wa ata'nahuma, sannan mun musu biyayya cin abin da suka ba da umarni, fi ma haka ma bihi, cikin abin da duk suka hukunta mun yadda. Amma ba iya maganar baki ce take tabbatar da cewa an yadda ba, ana so a ga abin a aikace. Wai kare ana biki a gidan sai ce to ya gani a ƙasa. Shi dai ya san an zuba a kwano an rufe ba nasa ba ne, amma in an zuba a ƙasa to yana ganin to insha Allah ga cin nasa. To in ka ce ka yi imani bayan harshenka ya faɗa, zuciyarka ta ƙudurce, to ana so a kai shi kuma a aikace. Shi yasa malam mai risala babi na farko ya ce babu matan ɗigu bihi alsinatu wa ta'taqidahu al-afidatu wa ta'amaluhu wa ta'amalu bihi al-jawarihu min wajibi umuri diyanati. Babi da ke magana akan matan ɗigu bihi alsinatu, abin da harsuna za su yi faɗa su furta, sannan wa ta'taqidahu al-afidatu, zukata kuma su kudirci, in baki ya faɗa kuma ya zama zuciya ta kudurci hakan ta amince. Bayan zuciya ta amincen kuma wata amalu bihil jawari, kuma sai a gaɓoɓinka suna yin aiki da abu. Yanzu an tabbata abin da ka faɗa da bakinka shine a zuciyarka kuma gashi a aikace. Amma ka faɗa da baki, a zuciya ka ɓoye, ka gane munafurci, ya zama zindiƙanci. Wa hum man yusirru al-kufra wa yuzhiru al-islam, mutum da zai ɓoye kafirci sai ya bayyana musulunci, sunansa zindiki. Ko kuma ya zama ya furta da bakinsa yana raya muku cewa zuciyarsa ma haka ne, amma aikinsa kuma sabanin haka, kaga ya zama wani abu daban kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Wannan shi kansa sabon Allah ne mai zaman kansa. Sai Allah ya ce kafirai munafukai na cewa mun yi imani da Allah da manzon Allah, amma thumma yatawalla ayyu uridu summa yatawalla fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su kuma sai ga sun juya baya, min ba'di zalika, bayan wannan cewa sun yi imani sai su juya wa annabi baya. Idan aka tashi magana ta manzon Allah, ba za su goyi bayan manzon Allah ba. Allah ce waɗannan dama sun yi magana ne da harshen su, Amma zuciyarsu bata imani ba. Wa ma ulaika al-mu'riduna bil mu'minin. Wannan masu kawar da kai dama ba masu imani ba ne. Kawai sun faɗa da harshen su ne, ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kawai sun faɗi da harshen su suka furta abin da baya cikin zukatunsu. Kuma wannan babban laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsoratar akan mutum ya faɗi abin da da bakinsa daban, zuciyarsa daban. Annabi ya tsoratar da mu akan wannan. Barka zuwa, Malam Musa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce mana ranar alkiyama za a ɗaure wani mutum a cikin wuta, wani malami ne, za a yi masa tike yadda ake wa dabbobi tike a wuta. Annabi ce za yan wuta za su rinka kewaya shi suna kallon kwakwalwarsa na tafasa, kayan cikinsa na tafasa. Su ko suna kewaya shi suna mamaki, suna al'ajabi: "Yanzu malam wane, shek wane, malaka mu kan da mun shiga wuta dama mun san me muka yi, amma kai alam taku ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkari? Ba kai ne kake umarni da kyakkyawa kuma kake hana mummuna ba? Yanzu kuma kai ne a wannan halin irin yadda muke?" Sai ce: "Bala, ƙwarai haka ne. Kuntu amuru bil ma'rufi wa lam atihi. Ina umarni da kyakkyawa kam tabbas, amma ni ba na yi. Wa anha 'anil munkari, ina kuma hana mummuna, amma wa atihi, kuma ni ne gaba gaba gurin yinsa." Haka na Imamu Tabarani ya rawaita, ya ce wasu jama'a daga cikin 'yan aljanna za su leƙa su gano wasu jama'a daga 'yan wuta. Suna leƙawan sai su ga wani babban malami wanda shi ke musu wa'azi ina tsake da 'yan wuta, saboda shi dan aljanna duk abin da ya ce yana so, Allah baya saba masa. Da ya ce ina buƙatar daga bidiyon rayuwar zamana a duniya, sai a bashi bidiyon ya gani. Don haka ina son ganin yan wuta, ce je ka, an baka izini. Suna leƙawa sai su ga wani babban shehin su: "Yanzu wane, kai ne ina kai mana wa'azi?" Ya ce: "Wallahi ma da kallar jannata, wallahi da kaga mun shiga aljannar ma ba mu samu damar shiga ba illa bi ma ta'allamna minka. Abubuwan da ka gaya mana, ka koya mana na wa'azi, su muka bi har muka shiga aljannar da muka shiga. To amma kai kuma yaya haka?" Sai ce: "Eh, to magana ta gaskiya dai, na kasance ina umarni ne a je a yi, amma ni ba na yi. Kuma duk abin da na hana ni kuma ina yi." Kaga Annabi Shu'aibu ma da kansa alaihi salamu ya ce bayan lokacin da ya hana mutanensa, ya ce ku riƙa cika abun awu na kwano ko na nauyi, kowanne ku tabbata kun cika. Suka ce kai, kaga shi ma ɗan kasuwan ne, wannan kasuwar yake yi. Tun da kaga in ba ɗan kasuwar ba, ba zai san sirrin kasuwar sosai ba. Suka ce yanzu kai kana so ka hana mu abin da in mun hannu kai wato ka zagaya ka riƙa yi kai ɗaya kenan, ya zama kai kaɗai zaka tara arzikin kenan ba? Sai ce a'a, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ba na nufin in saba muku ne ko na je na aikata abin da na hana ku. In uridu illa al-islaha masadatu. Ina son dai na yi ƙoƙari na daidai gwargwadon a ce na dan gyara, amma duk da haka ba ƙoƙarin nawa ba ne zai gyara. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Allah kadai zai iya bayan dacewa, don ga Allah na dogara, kuma na san daga ƙarshe gare shi zan koma. Kenan wannan abin da munafukai suka yi babban laifi ne ba. Sun ce sun yi imani da Allah da manzon Allah, amma sun bai tawalla fariqun minhum min ba'di zalika. Bayan nan sai a tadda wasu jama'a kuma sun kauce sun bar manzon Allah. Allah ya ce a dama asali wa ma ulaika al-mu'riduna bil mu'minina. Wa'annan masu kawar da kan asali ma ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Fi qulubihim.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kiraye su zuwa ga Allah da ma'aikinsa, al-muballighi anhu, wanda ma'aikinsa shi yake isar da sako daga Allah din. In aka kira su li yahkuma bainahum, Dan dai manzon Allah ya yi hukunci tsakaninsu. Idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wasu jama'a daga cikin su sun kawar da kai anil maji'i ilaihi, daga zuwa gaban manzon Allah. In dai an ce ku zo mu je gurin manzon Allah ya mana hukunci, idza fariqun minhum mu'ridun. Mala ya haya kaman isa daga karanta da wannan musulmi da wannan bai Yahudi ana saɓani. Shi musulmi, shi bai Yahudi ya ce mu je gurin annabin ku, na san mai adalci ne. Shi wannan bai Yahudi, shi bai Yahudi bai ce mu je gurin annabin ku dan na san mai adalci ne. Shi kuma musulmin munafiki ne, ya ce sai dai mu je gurin Ka'ab ibn al-Ashraf, ni da shi ne yadda. Bai Yahudi ya ce sam, ai ni ne mai haƙƙi, tunda ni ne mai ƙara, ni gurin annabin ku zan kai ƙara. Je gurin Annabi Muhammadu yayi hukunci. Shi wannan musulmi sai je hukunci bai masa ba, zai yi appeal. Sai ya appeal kuma inda ya yi mummunan shawara, sai ya appeal kotun sai na Umar kuma. Ai a ƙa'idar appeal za ka yi appeal ne zuwa babban kotu. To daga manzon Allah kan aida sai wuce gurin Allah kawai ko? Ina ganin ai nan ne, to ina ne gurin manzon Allah? To kuma sai Allah ya taimake shi kuma sai kai ya yi appeal zuwa kotun sai na Umar. Wato ya je kotun appeal. Wannan bai hude ya lissafa, eh to wato gaskiya dai kaza da kaza ne tsakanina da wannan dan uwanku musulmi din. Akwai haƙƙi na gurin sa, ni na ce a zo gurin annabinku, shi kuma ya ce ne da gurin Kabu dan Ashraf. Daga ƙarshe dai na tilasta an zo gurin annabin naku yayi hukunci, ni na yadda. Amma shi ya ce bai amince da hukuncin ba, don haka a zo gurin ka zaka canza hukunci. Umar ya ce haka aka yi kai, ya ce ƙwarai, ya ce ya to lalle ko zan canza hukuncin. Ku jira ni. Ai akwai wani littafi da zan ɗauko daga cikin gida wanda insha Allah a cikinsa zan canza muku hukunci. Yana shiga gida sai ya ɗauko takobin sai ya fulle kan wannan munafiki. Sai ya ce haka za a qadi liman lam yarda bi qada'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hukuncin da zan yi a duk wanda bai yarda da hukuncin manzon Allah. Iya hukuncin sa kenan. Da haka dama da ya ce in aka zo guri na zan canza hukuncin, yayi gaskiya, tabbas zan canza, kuma ga hina canza din. Su kaga in ana haka fa ba za a riƙa afil ba. Daga an yi hukunci zaka ce samina wa tsana. An gane ku? Don haka in aka ce ku zo gurin manzon Allah ya hukunci, idza fariqun minhum mu'ridun, in sun tabbata ba su da gaskiya. Shi ku san Annabi Muhammad ko waye kai in baka da gaskiya, kawai manzon Allah zai maka hukunci. Akwai wata babbar mace sharifiya mai daraja Makhzumiya, sai ta yi sata. Da ta yi sata, sata ya kai a yanke mata hannu. Wasariqu wasariqatu faqdu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Shikenan sai aka samu Usama ibn Zaid. Shi Usama ibn Zaid ibn Haris, wato shi ake ce masa hibbi Rasulullah ibn hibbi Rasulullah, masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah. Dan babansa Zaid ibn Harisa ai shine wanda annabi ya taɓa yin tabanni da shi, ake ce masa Zaid ibn Muhammad. A duk da cewa fa ya fi annabin, kusan ya ma haifi annabi Muhammad, dan ba yaro ba ne, amma ana ce masa Zaid ibn Muhammad. To annabi yana son Zaidun nan sosai. Da ya haifi ɗa aka sa masa Usama, annabi sai ya zama yana son Usama ɗin ba sosai. To sai ya zama ana son aika mun kafa zuwa ga manzon Allah. Sai aka zo gurin Usama wanda ana kallon ai tunda annabi yana son shi, shi ya Usama wannan mata ne sata kan tayi ne, amma ai babba ce mai daraja, tana da kima da mutuncinta. Yanzu aka san fi sabilillahi manyan ma yanzu ana yanke musu hannu ko wani abu, kaga ai muna ganin dai kai in ka masa magana. Usama ya ce to shikenan. Ya ce ya Rasulullahi, wannan mata dai sata kan tayi, to amma dai aka lura da darajarta da girmanta, gata da mutunci, yar babban gida, yar kaza, yar kaza, da za a ɗan yi wani abin nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fatimatu binti Muhammadin sarakat laqata Muhammadun yadaha.
Wallahi bisa kaddarawa, inda Fatima ce irin Muhammadu za ta yi sata, to Muhammadu zai yanke hannunta. Ma'ana a hukuncin Allah ba kusanci, ba daga kafa, ba rangwame, sai dai in Allah ne ya yi maka rangwame ko ba yadda za a yi. An gane ku? Don haka sai Allah ya ce mana, amma in sun tabbata suke da gaskiya, wa iya yakun lahumul haqqu, in sun san kuma in aka zo gurin manzon Allah su ne masu gaskiya, to ya atu ilaihi muz'inin, a nan ku za a taho da gaggawa, da gaggawa. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa fi ma rawahu Tabarani, Annabi ya ce: man du'iya ila sultanin falam yujib fa huwa zalimun fala haqqa lahu. Duk wanda aka kiraye zuwa ga alkali, a je gurin alkali an yi karansa saboda wani dalili, wani dan rashin jituwa, wannan yana bin sa haƙƙi ko wani abu, sai ya ki zuwa gurin alkalin, to kai tsaye Annabi ce to fa huwa zalimun, azalimi ne, kuma fala haqqa lahu. Alkali na da damar yayi hukunci ko daga zo. Shi yasa a takardar sammaci da ake kaiwa daga kotu, in aka baka rana kuma a rubuce, sai a ce maka kuma rashin halartar ka a wannan ranar, mana in ka ki zuwa a wannan ranar ba tare da kuma ka ba da wani uzuri gamsasshe wa kotu ba, to kotu za ta iya yanke hukunci a bayan idonka. Yana nan a rubuce a takardar karar da za a kawo. Da haka duk wanda aka yi karansa zuwa gurin alkali, ba wata hujja ko rashin lafiya ko wani uzuri babba da ya faru a gida wanda zai hana shi zuwa, kawai sai ya ki zuwa, to dama azzalimi ne kuma ba shi da gaskiya, in ji manzon Allah. Alkali na da damar yi masa hukunci ko da baya. A wannan gabar abin da alkalai suke daidai ne, amma idan akwai wani dalili babba a gidansu, misali yau ne aka tsara zai je kuma sai aka rashin yau a gidan, kaga ai ba zai je kotu ba. To a nan kuma sai a yi rubutu a aika ma kotu ko a tura wakili, in misali da lauya, a sanar da lauya ya je ya wakilta a kotu cewa yau ne ya kamata client dina ya zo wanda nake karewa, amma wane nasa ya rasu. Bisa al'ada kuma mu mun san in aka yi wa mutum rashi, akalla zai kamar kwana 3 ko 7 a gida yana karɓan ta'aziyya. Shi kansa alƙalin ya san da wannan, don haka dole a yi masa wannan uzuri. Allah ya samu dace. Don haka sai Allah yake cewa idan suke da gaskiya za ka ga sun taho da gudu, musri'ina ba'i'in. To wannan rashin zuwa amsa kiran manzon Allah a lokacin da suka san ba sa da gaskiya, da kuma in su suke da gaskiya sai aga sun taho, to tambaya Allah ke yi, washin afi qulubihim maradun, akwai wata jinya, wata cuta, wani rashin lafiya, wata damuwa da ke damunsu a zuciya, wannan da ke damunsu a zukatansu shine kufurin, kafirci ne, amir tabu, ko suna kokonto ne game da adalcin manzon Allah din, kokonto suke, shakku fi nubuwatihi, kokonto suke game da ma annabtar manzon Allah din, am yakhafuna, ko suna jin tsoron an yakhifa Allahu alaihim wa rasuluhu, kar Allah da manzon Allah su yi musu zalunci. Tsoro suke ji idan suka zo Allah zai zalunce su. Ai ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma ya ce inna Allaha la yazlimu mithqala zarra, Allah ko kaman ƙwaya zarra ba ya zalunci. Fil hukmi, ga hukunci, ai ma'ana fa yazlimu fihi, sai zam Allah da ma'aiki za su zalunci a wannan hukuncin. La, Allah ba sa zalunci shi da ma'aikinsa. Bal kawai dai ula'ika hum zalimun, waɗannan su ne azzalimai, bil i'radi anhu, da ya zama sun kawar da kai daga kiran manzon Allah. Amma inda mumine ne, in aka kira mumine me suke cewa arama?
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Kamar yadda Allah
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minin, kawai abin da ya zama maganar masu imani maza da mata, idza du'u ila Allah wa rasulihi, in har aka kiraye su zuwa ga Allah da ma'aikin Allah, aka ce ku zo Allah zai muku hukunci ta harshen manzonsa, fal qaulul la'iqu bihim, magana da ta dace da masu imani kawai shine an yaqulu sami'na wa ata'na. Za ce to sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, mun ji mun bi.
Muna yaushe aka sa ana neman mu, yanzu ne ko an jima ko gobe? In ma misali yaushe ake so a yi kiran, yau ne ko an jima ko gobe, ko yaushe aka bukace su za su zo. Wannan shine maganar masu imani, in ji Allah. Don haka sai Allah ya ce wa ula'ika, waɗannan, hina idin, a wannan lokaci, humul muflihuna, su ne masu samun raburan alkiyama, annaju da masu tsira daga wutar jahannama. Kuma dama ai wa man yudi illaha, duk wanda ya bi Allah, wa rasulahu, ya bi manzon Allah, wa yakhsha Allah, haka na ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, ko ka ce wa yattaqihi, kai kisra wa ha'un, ko ka ce wa yattaqi sai kai daure wa ha'un din, duk ɗaya ne. Duk wanda ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, kuma ya kiyaye shi. Allah ya ce duk wanda ya yi wannan shine biskun ha'i, kai sukuni a ha'un ka ce wa yattaqi, wa kasriha, ko kai kisra ka ce wa yattaqihi, bi an yudi'ahu, ya zam ya bi Allah. Allah ya ce fa ulaika humul faizuna, waɗannan su ne masu samun rabo ran alkiyama, bil jannati, ta hanyar ba su aljanna. Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم لا يخرجون. قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahada aymani. Wato munafikai suna rantsuwa da Allah jahada aymanihim, matuƙar rantsuwa. Mutum ya rantsa ya ce wallahi tallahi billahi, dama su ne huruful qasami guda uku. Wallahi tallahi billahi, ba rantsuwa sama da wannan. Ya gama rantsuwa, jin jahada aymanihim, ya ai gayata, ya kai matuƙa gurin rantsuwa cewa la in amartahum, wallahi inda zaka umarce su bil jihadi, cewa zo ai jihadi, la yakhrujunna, wallahi sai mun fita mun je jihadi. Kawai umarnin ka muke jira ya rasulullahi. Amma ina, inda za a ce ku yi jihadi kuma ba za su iya. An gane ko? Allah subhanahu wata'ala na ce mana alam tara ila mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu nabiyyin lahu ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Shin kai baka kalli wannan jama'ar ba ne, manya manyan gari na bani isra'ila, min ba'di Musa, bayan tafiyar Annabi Musa aka yi su. Iz qalu nabiyyin lahu mub'ath lana malikan, suka ce wa annabin zamanin ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Abinda muke so yanzu imani ya gama shiga, kawai a sama mana sarki ya zama komanda, a je a yaƙi mu fafata. Ya ce hal asitum ko asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Tana baiwa kuma in aka wajabta muku yaƙin ba za ku yi ba. Suka ce haba mu din, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. An kore mu daga gidajenmu, an fidda yaranmu daga gidajenmu, an kori matanmu, me zai hana mu yaƙi? Amma falan ma kutiba alaihimul qitalu, Allah ta tawallaw illa qalilun minhum wallahu alimun bizalimin. Da suka yi wannan cika baki, Allah ce to na wajen ta aje a yaƙi. Aka da ai yanzu abin da za a yi, ai lalla akharna ila ajalin qaribin, ai da ba yanzu ya kamata a wajen mun ce a yi din, amma da ai an dan babu lokaci kaɗan saboda mu to dama ba ku shirya ba ku ce a wajen ta yaƙi. To su ma na zamanin manzon Allah duk wannan rantsuwar inda za a ce a fita to ba za su iya fita ba. Suka ce la in amartahu la, inda za ka umarce su wallahi la yakhrujuna, za su fita. Allah ya ce a'a, ai ba sai an yi rantsuwa ba. Kullum ka ce da su la tuqsimu, kar ku yi rantsuwa. To dai ce muna sa ran in ka umarce mu da yaƙi za mu yi, sai zan laifin rantsuwa bai yawa kanku ba. Abinda kawai ya kamata shi da'atun ma'rufa, ku yi wa annabi, ku yi wa Allah da annabinsa da'a, kyakkyawar da'a lin nabi ga annabi. Wannan khairun min qasmikum, ya fi wannan rantsuwan allazi la tusaddiquna fi, wanda ba gaskiya kuke faɗa ba. An gane ko? Ya kamata ce la tasdiquna fihi, la tasdiquna ba la tusaddiquna ba, kamar da na faɗa da su kuskure. Allazi la tasdiquna, wanda ba gaskiya kuke ba. In an ce tusaddiquna shine gaskantawa, la tasdiquna kuma ba kwa yin gaskiya cikin rantsuwar. Kuma ku sani inna Allaha bima ta'maluna khabirun, Allah yana da labarin duk abin da kuke aikatawa. Min ta'atikum bil qawli, Allah ya san kuna da biyayya amma a magana.
Wa mukhalafatikum bil fi'li, yadda kuma kuke sabawa a aikace, duk Allah ya sani. Kada ku tsammanin Allah yana da labarin komai. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Da haka Allah yana labarin komai. Allah ya ce kula adi'ullah.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kulka ce da su adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah, ku yi musu biyayya. Kuma ku sani fa in tawallaw, in kuka juya baya an da'atihi, daga yi wa Allah da manzansa biyayya, wannan a cikinsa akwai hasbu ihdatta aini, an shafe ɗaya tawun ɗin, asalinsa fa in ta tawallau ne, amma sai ka ce fa in tawallau, in kuka juya, ku sani kawai fa inna ma alaihi ma humila, abinda ya zama wajibi akan manzon Allah shine ma humila, abinda aka daura masa na wajibi. Me aka daura masa na wajibi? Shine in alaika illa albala, ba komai akan ka sai isarwa. Wa ma ala rasuli illa albalagul mubin. Ba komai akan manzon Allah na wajibi sai dai ya isar. Idan ya isar ya gama nashi, to wajibinsa isarwa. Kuma wa alaikum ma hummiltum, wajibin da Allah ya dora muku akan ku yana kanku, shine wajibin me? Wajibin yi masa biyayya cin abin da aka wato yi umarni. Wa in tudi'uhu, in ku kuka yi ma annabi biyayya ta za ku shirya. Kuma ku sani wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin, babu komai akan manzon Allah na wajibi sai dai isar da sako bayyananne. Imamu Muslim ya rawaita hadisi, wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace ya Rasulullahi, ara'aita in qamat alaina umara, ka ba mu labari yaya za mu yi idan ya zama mun samu muggan shugabanni, shugabanni azzalimai, ya zama su suke jagorantar mu, yas'aluna haqqahum wa yamna'una haqqana. Idan haƙƙi nasu ne, to da ƙarfi da yaji ma sai mun bada wannan haƙƙi, sai sun tilasta mun bayar. Wa yamna'una haqqana, in ko haƙƙi namu ne sai su hana. To ya zame da su? Sai manzon Allah ya ce tu'adduna allazi alaikum, shi haƙƙin su na su shugabannin wanda yake wajibi akan ku, ku ba su. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, sannan haƙƙin ku wanda yake kansu kuma ku roki Allah, Allah ya kwata muku. Fa inna ma alaikum ma hummiltum wa alaihim ma hummilu. Abin da yake wajibi akan ku shine abin da Allah ya ɗora muku, shine yi musu biyayya. Wa alaihim ma hummilu, su ma abin da aka ɗora musu na yi muku adalci da baku haƙƙin ku, haƙƙi ne yana kansu, Allah ba zai yafe musu ba. Wani sahabi shi to ya Rasulullah, afala nuqatiluhum? To ba za mu yi gaba da gaba ba kawai a yi ta ta ƙare? Manzon Allah ya ce la, a kada ku yi gaba da gaba da su, illa an tarau kufran bawahan, sai dai in kun ga kafirci ne ƙarara, kuma sai dai in abin nasu kuma yanzu ba maganar zalunci ake ba, kafirci ƙarara bawahan, inda kun min Allah fihi burhanu, kuna da hujja daga gurin Allah cewa kafirci ne ƙarara. A lokacin kuma ba a maganar da'a, kuma sai dai maganar fito na fito. Amma in dan zalunci ne, ba ku damar ku yi fito na fito da su ba, in ji manzon Allah. Da ba an gane wannan. Kaga duk abubuwan da yake a ƙasar nan yanzu ai zalunci ne, amma zaluncin da ya zama yayi yawa, maganar Buba Galadima ya ce yanzu an daina cin hanci, ya ce ana cin hanci, a hancin ya ƙare, ya ce an koma cinye kan gaba ɗaya kawai. Ya ce hancin ya ƙare, yanzu kan ake cinyewa duka. To zaluncin ya yi zurfin da kuma har sun fara ƙoƙarin su tsallaka kafircin, don an taba kawo wasu abubuwa guda biyu wanda inda an kaddamar da su to da kafirci ne direct. A rubuta gay marriage a cikin constitution, a yadda namiji ya auri namiji a dokance, mace ta auri mace. Kaga da an yi wanda ya koma kafirci, an ta Allah. An gane ko? Sai kuma maganan daidaita gadon maza da mata. Ta ya za a yi a ce lizzakar mislu hazal unsaye ne? Shine ƙarƙashin gender equality. Me namiji ya mace?
Dan haka me yasa za a ce a gado shi a bashi ninki biyu ita guda ɗaya? Wanda ma an yi ƙoƙarin kawo shi amma ban samu nasara ba. Kaga wannan biyu inda sun karɓu, to ya zama kafirci fa na gaba ɗaya kawai. Kuma ni abin da ya bani mamaki ma na gema da cin nan, wato wata sanata ce Kirista. Duk arewa, sanatocin arewa ba wanda ya kausan magana kamar ta. Magana da ta yi, ko sunanka Muhammadu, iyaka kenan. Tana gaya wa Senate President na wancan lokacin, ina jin ko Bukola Saraki ne, na dai mance, amma ba Ahmad Lawan ba ne, don ba lokacin Buhari aka yi ba, lokacin Goodluck ne, ko ina ga yanzu Bukola Saraki ne ko David Mark, ko David Mark ne ko Bukola Saraki aka yi wancan lokacin. Tana cewa Senate President, tana cewa mai girma shugaban sanatoci, da Turanci take magana kawai, na faɗa da Hausa ne, ta ce ni ce sanata mai wakiltar mazaɓar Ondo ta Tsakiya. Ta ce kuma mutane na mutanen Ondo Tsakiya na Ondo Central Senatorial District sun aiko ni da sako in gaya maka ka isar wa shugaban ƙasa cewa a duk tashin da suka yi ba su taɓa kallon taure yana neman taure ba, ba su taɓa kallon wato rago yana neman rago ba, ba su taɓa kallon zakara na neman zakara ba. Sun tashi suna kallon taure na neman akuya, rago na neman tunkiya. Ba a sa wannan dokar a dabbobi ba, sai a mutane za a saka. Kaga wannan magana ce ta hankali, ba maganar addini ba, don ba ta jawo ayar Qur'ani ko ayar Bible ba, amma a hankalce kowa ya duba ya gani. Dabba ma ya san abin ba daidai ba ne, amma dan adam kuma zai sa a doka ma dole ya zama dole a yi. To in dai ba kafirci ƙananan shugabanni suka yi ba, to fito na fito da su haramun ne, amma kuma gaya musu gaskiya wajibi ne, kamar da wannan malamin na Abuja, Sheikh Nuru Khalid, ya yi. A gaya musu ko su daina su tsayar da zubar da jinin talakawa, ko talaka ya daina fitowa zaɓe. Tun da dama abin da section 14 subsection 2 paragraph B na 1999 Constitution ya ce, security and the welfare of people should be the primary purpose of government. Da tsaro da walwala da jin daɗin jama'a shine manufa ta farko ta kowace gwamnati. Idan aka rasa tsaron rayuka, babu zaman lafiya, walwala kan dama ba sai an ce maka babu ba, kai ma ka san babu. Kenan ai gwamnatin ta rasa asasin da za ta ginu a kai. Ba laifi ka ce ba zan ƙara fitowa zaɓe ba. To da faɗin wannan magana, wai ya tsokano sama da kara, sai aka ce an kore shi daga limancin juma'an gaba ɗaya. Na bibi hudubar, ba abu na tashin hankali a gurin su kakaf iya wannan magana ce kadai. Kuma mafi muni, sai ga wasu malamai su ma malam gwamnati sun fito suna cewa wai ai kawarijanci ne a yi wa shugaba nasiha akan mimbari. To fadar shugaban kasa za ka same shi kaje ka masa mala da mu za ka min jagora? Wai zan sami Buhari a fadarsa ta Asar Bila in je can da masa nasiha, zai yiwu? Malamai sun ce la yahillu ta'khirul bayani an waqtil haja, haramun ne a jinkirta magana daga lokacin da ake buƙatar magana. Yanzu in kace kana ko minista a gwamnatin Buhari, minista in zai ga Buhari sai yayi booking. Buharin fa shi ya naɗa shi ministan, ya san shi, suna ma da waya tsakani, kamar gwamna ne da kwamishina. To amma in zai ga shugaban ƙasa, booking zai yi. Kai malami da zaka je kai wa'azi, booking ɗin kwana nawa zaka yi in minista ma na booking? Kuma duk idan ka je, manzon Allah yana faɗan magana akan shugabanni, a mimbari yake faɗa. Annabi ne ya hau kan mimbari, inji Imamu Muslim, yake cewa Allahumma man wulliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Ya Allah, duk wanda ya zama shugaba daga mai anguwa ya sama cikin al'ummata, kowane irin shugabanci ne, in ya tausaya wa mutane, Allah ka tausaya masa. Wa man wulliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihim. Ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'umma kuma ya kuntata musu, Allah ka kuntata mishi. A minbari annabi ya faɗi wannan. Sai yau ne kuma in ka faɗa wa shugaban yanzu ya zama kawarijanci.
Haka malamai ƙarfi da yaji suka yaye ma wannan dan uwansu malami baya, suka goyi bayan a wulaƙanta shi saboda ya faɗi gaskiya. Bai zagi kowa ba, ya dai ce talaka in ba za a daina kiyaye jininsa ba, ba za a kiyaye jininsa a daina zubar da jini haka kawai ba, ya ki fitowa zaɓe. Wani kuma daidai ne. Kuma ina kuma kira ga sauran malamai da kada ya zama in mutum ya faɗi abu ba kwa ƙungiya ɗaya da shi, ƙungiyar ku ba ɗaya ba, kawai sai ya zama shi duk abin da ya faɗa kawai kuskure ne, kullum sai ka ƙalubalanci abin. Kai ma hakan da kake yin kuskure ne. Duk ta inda mutum ya fito, in ya faɗi gaskiya kawai sunanta gaskiya. In ya yi kuskure kuma, ko kuna tare, sunan wani abun kuskure. Haka abin da wannan malami Sheikh Nuru Khalid ya faɗa gaskiya ne. Tsare lafiya da dukiyar al'umma da walwalansu ita ce manufa ta farko ta kowace gwamnati a Najeriya. Duk gwamnatin da kuma ta rasa wannan, to ya kamata a yi mata abin da ake ce ma a doka vote of no confidence. Vote of no confidence daga yau mana mun dawo a rakiyar gwamnati, ba mu ba ita. Vote of no confidence akwai shi a doka. Daga yau mun kare da gwamnati nan, ba mu ba ita. Sannan in 'yan majalisa kuka tura, sai shi ma ku jefa masa veto, ku yi masa abin da ake cewa da Hausa kiranye, ku dawo da shi, dan bai wakilce ku daidai a can ba, sai ya dawo. Dokar Najeriya ta ba ku damar haka. Kuma dama ce maka aka kowa ne yake zaɓe. Buhari ya ci kujerar shugabancin ƙasa da mutum miliyan 12. Ba sun ce mutum miliyan 200 ne a Najeriya ba? To da miliyan 12 ya ci kuri'a, ya ci zaɓe. Kenan mutum miliyan 180 da wani abu ba su yi zaɓen ba ko? Haka ne? Mutum miliyan 180 ba su yi ba. Ba san ko an fahimci me nake nufi ba. Dama ba wajibi ba ne zaɓe akan kowa. Dan dama ba a taɓa yi ba, babu ƙasar da ko Amerika a ce kowa ya yi zaɓe, ba taɓa yi ba. Dole kuma waɗanda ba sa yin zaɓen. To ƴan waɗanda suke yin ma, in ba za a tsare lafiyar talakawa da dukiyarsu ba, ya kamata ku ce ba za ku ƙara yi ba kawai. Wannan sun fi gane irin wannan yaren. Allah karfa mana asiri. Muna da lokaci kuwa? Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mana, qul adi'u Allah wa adi'u rasul, ku yi wa Allah biyayya, ku yi manzon Allah biyayya. Fa in tawallaw, in suka juya baya daga yi wa Allah biyayya, fa inna ma alaihi ma hummila. Abin da yake wajibi akan manzon Allah fa shine wanda aka daura masa na isarwa min at-tabligi. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da aka daura muku na biyayya shine akan ku wajibi. Wa in tudi'u, in kuka wa annabi biyayya, to ta haka du za ku shirya. Amma ku sani ko ba ku masa biyayya ba, wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, ba komai akan manzon Allah sai dai isarwa. Idan ya isar kawai ya gama a gurin Allah. Ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar musu. Idan ya isar kawai sai ya tare hannu sai koma gefe ya gama. Sai Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'adallahu allazina amanu. Allah ya yi alkawari wa masu imani minkum daga cikinku, waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Wannan alkawari ne na Allah tabbas cewa la yastakhlifannahum fil ardi. Wallahi tallahi sai na mai da su ne halifofi a bayan ƙasa. Sai na ba su ƙarfi na zaunar da su a bayan ƙasa su zama su ne halifofi badalan an kuffari, a madadin kafiran. Da kafirai suke da mulkin ko'ina, amma Allah ce masu imanin cikin ku da kuma aiki na ƙwarai, wallahi sai na sanya su zama su ne halifofi a bayan ƙasa. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda Allah ya sanya wa'anda suka wuce kafin mu suka zama wato halifofi. Kamar stakhlafan nan bil bina'il fa'ili, kana iya gina wannan kalma akan fa'ili kace kamar stakhlafa, shine bil bina'il fa'ili kamar stakhlafa. Wal maf'uli kana iya ginawa akan maf'uli kace kamar stukhlifa. Mun gane ko? Kamar stakhlafa bil bina'il fa'ili, kamar stukhlifa bil bina'i lil maf'uli. Amma a larabcin da, a larabci kadimi cewa ake bil bina'i lil majhuli, da haka ake faɗa.
Bil bina'i lil majhuli, amma larabcin zamani yanzu cewa ke bil bina'i lil maf'uli kawai sai a wuce gurin. Kamar da aka tabbatar da waɗanda suka zo kafin mu min bani Isra'ila, na bani Isra'ila, Allah ya tabbatar da su a bayan ƙasa badalan anil jababira, a madadin azzaluman shugabanninsu. Ai mun ga yadda ta faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ce kai, innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina sulti'u fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Amma wa'anda aka raunata sun nan, muna son mu yi musu baiwa, mu sanya su zama su ne shugabanni, sannan su zama su za su gaji ƙasar gaba ɗaya. Kuma me ya faru? Daga ƙarshe ya ce wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharikal ardi wa magharibaha allati barakana fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna kuma ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumu wa ma kanu ya'rishun. Da ƙarshe Allah ya ce gabashin Misra da yammacin Misra, kudancinta da arewacinta, ko ina muka gadar da ita a ƙauman ladina kanu yustad'afuna, wanda da ba sanaurin ne muka ce ga sai da kuka yi. Amma me ya ja musu wannan haƙuri? Sannan wani makinan na lahum, Allah zai tabbatar musu da dinahum, addinin su, Allah zirtaba lahum, wanda ya amince musu, wa huwa al-islam, shine addini. Dan ya ce inna dina inda Allahil islam, an gane ku, wa raditu lakum al-islama dina. Bi an yuzhirahu, Allah zai bayyana da addinin musulunci, ya bashi ɗaukaka ala jami'il adiyani, sama da dukkan addinai. Wai wasiqu lahum, Allah zai yalwata musu fil biladi, a garuruwa, fa yamlikuwa, sai su mulki garuruwa. Wala yubaddilannahum, sannan Allah zai musanya musu bit takfifi, bit takfifi kace wala yubdilannahum, wala yubdilannahum shine bit takfifi, wa tashdidi kuma kace wala yubaddilannahum, wala yubaddilannahum bit tashdidi. Allah zai musanya musu min ba'da khawfihim, bayan tsoron da suke, Allah zai musanya musu amnan, su shiga cikin aminci, kamar da ya ce allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ya ciyar da su daga yunwa da suke fama da ita, kuma ya amintar da su daga tsoron da suke ciki. Wa qad anjaza Allahu wa'dahu, haqiqa Allah maɗaukaki ya zartar da wannan alƙawari, ya cika shi, bima zakar, da abin da ya ambata. Wa afna alaihim, kuma Allah ya yabe su bi kauli, da cewarsa ya abuduna ni, bayan in na ba su wannan dama zai zama suna bauta min ani kadai, la yushrikuna bi shay'an, ba za su riƙa hada da kowa gurin bauta ba. Huwa musta'anafun, wannan magana ce sabuwa da aka fara fi hukumar ta'lili, amma yana cin hukuncin ta'lil. Mana dalilin da yasa muka ba su dama shine liya abuduni, dan su riƙa bauta min ne kadai, shine hukumar ta'lili. Amma ku sani, wa man kafara, wanda duk ya kafirce min ba'da zalikal in'ami, bayan wannan ni'ima da duk na kawo, wanda ya kafirce minhum, cikin su, Allah ya ce fa ulaika humul fasiquna, sun zan fasikai. Wa awwalu man kafara bihi, farkon wa'anda suka kafirce da shi su ne qatalatu Uthman radiyallahu anhu, wa'anda suka kashe sayyidina Uthman, Allah kara masa yadda. Saru ya qatatiluna, suka zama suna ta yakar junansu a ba da an kanu ikhwanan, bayan da sun zama yan uwa. To akwai wata yar dajiya yar kaɗan, minti 2 zuwa 5. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, annabi ya ce wato halifanci na annabta, khilafatun nubuwa, 30 sana. Khalifanci bayan annabi ya tafi, khalifanci wanda za a ce masa khalifan annabi, annabi ce 30 sana, shekara 30 za a yi. Daga bayan annabi duniya zuwa shekara 30, wannan duk wanda ya hau shugabanci sunansa khalifan annabi. Sun mai yakunu mulkan adudan, daga nan kuma zai kuma ya zama mulki na zalunci. Shekara 30 bayan annabi kam wannan khalifanci za a yi, amma sun mai yakunu mulkan adudan, daga nan kuma zai zama mulki na zalunci.
Lokacin mu ya ɗan ja, amma bayanan suna da yawa. Sai dai za mu yi minti 2 kamar da muka faɗa, gobe sai mu ɗaura daga nan. Wanda ya zama khalifa na farko bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Sayyidina Abubakar Siddiq, shine khalifa na farko bayan manzo Allah. To yanda aka yi Abubakar ya zama khalifa bayan rasuwar ma'aikin Allah, sai zam Sayyidina Ali ibn Abi Talib da su Fadl ibn Abbas, su wa'annan sun takaita kawai suna gurin manzon Allah ne, annabi na kwance a gida, su ba su halarci gurin maganar shugabanci ba. Kawai tunda annabi ya zauna Makka, nan ne garin su, ya hijira ya koma Madina, aka shekara 10 ya yi wafati. To yanzu annabi sai ya zam ya yi wafati a ɗakin Nana Aisha, Aliyu na gurinsa, sauran makusanta suna gurinsa, tunda kai ma aka yi rashi a gidanku, makusanta ne kaɗai suke kusantar mamacin. Amma abin da ya musu Abubakar Siddiqu da Umar bin Khattabi da sauran jama'a, su kuma suna tattauna waye ya kamata ya zama shugaba. Ina so ku fahimci wannan matsalar, ita ce ta kawo sabanin duk da ake ciki a musulunci gaba ɗaya. Daga nan aka fara. Shi Ali ibn Abi Talib suna gurin manzon Allah, annabi ya yi wafati, hankalinsu a tashi. Amma Abubakar Siddiqu, Umar ibn Khattab da sauran sahabbai, su kuma suna tattauna. Amma fa sahabban mutanen Makka, ku fahimta, muhajirin ke, suna tattauna wa za mu zaɓa ya zama shugaba. Mutanen Madina su kuma kakaf, dama a Madina manyan ƙabilu guda biyu ne, da Ausu da Khazraj. Su kuma sun tare a wani guri da ake ce masa Saqifatu Bani Sa'ida, ƙarƙashin jagorancin Sa'ad ibn Ubadah al-Ansari. Su ma suna tattauna waye a cikin mu ya kamata ya zama shugaba. Kun fahimci magana? Mutanen Madina suna tattauna waye a cikin mu mu ɗan Madina ya kamata a samu sabon shugaba. Mutanen Makka muhajirun ƙarƙashin su sai na Abubakar Siddiqu, su ma suna tattauna a cikin mu waye kamata ya zama shugaba. Amma su kuma jinin manzon Allah suna gurin annabi, su ba sa cikin wani abin gaba ɗaya. An fahimci magana? To wannan shi ne tushen saɓanin da aka samu a musulunci gaba ɗaya. Al'amarin da ya jawo ran da annabi ya wafati, wannan abin ya shigaltar da su, ba a samu an masa sutura ma a ranar. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya bakanta wa Imam Ali rai, da aka zaɓi Abubakar Siddiqu matsayin khalifa, bai je ya yi masa mubaya ba, bai je ya masa mubaya. Amma yanda aka yi, sai na Abubakar ya samu labarin cewa gacin mutanen Madina fa sun ware, sun kafa wani tanti da ake ce masa Saqifatu Bani Sa'ida, sun ce za su zaɓi shugaba a cikinsu. Abubakar Siddiqu ya ce, to bari mu je. Umar ya ce, bari in je. Sai Umar ya ce, ba za mu barka kai ɗaya ka je ba, bari mu tafi tare da kai. Da aka je can, Sa'ad ibn Ubadata al-Ansari yana kwance bashi da lafiya, yana jin sanyi, da aka an lulluɓe shi da bargo, amma ya wakilta wani wanda zai yi magana a madadinsa. Mai magana a madadinsa sai ce, Abubakar, wannan fa ba wata jayin ja a jiki, kawai minna amirun wa minkum amirun, kawai a yi sarki biyu irin da fadasu, sarki biyu kawai za a yi, minna amirun wa minkum amirun. Mu mutanen Madina asalin yan gari muna da sarkinmu, kuma mutanen Makka da kuka zo muka karɓe ku, muka muku karamci, kuma da sarkin ku, shike na da ba haka. Abubakar Siddiqu sai ya ce, ai ko ni na ji manzon Allah yana cewa la yakunu hadha al-amru illa fi Quraish. Wannan lamarin ba wanda zai shugabance shi in dai ba Quraishi ba. To daga nan gaba ɗaya mutanen Madina sai jikin zai sanyi kuma, tunda su ba Qurayshawa ba ne, iya mutanen Makka ne Qurayshawa. Sai Abubakar Siddiq ya ce, to yanzu abin da za a yi, Umar, ka kawo hannunka ne maka mubaya ka zama kai ne shugaba. Sai Umar ya fuske hannunsa, ya ce, ta yaya ni zan zama shugaba a cikin mutanen da Abubakar yana cikinsu? Ai zan ji kunyar Allah. Kawai shi Umar ɗin sai ya yi mubaya wa hannun Abubakar, ce, ni na maka mubaya kai ne shugaba. An fahimta? Ni ne maka mubaya kai ne shugaba. Shi kenan daga nan wannan ya mubaya, wannan ya mubaya, farkon mubaya sai na Abubakar kenan.
Daga nan aka fara, aka tafi cikin masallaci, aka yi mubaya, sannan aka yi wa manzon Allah sutura, aka yi masa sallah. Kaga sanda aka gama maganar shugabanci, sannan aka dawo gurin maganar manzon Allah. To wannan shi ya bakanta wa Sayyidina Ali rai, ya ce to shi kuma shugabancin ba zai goyi baya ba, dan a yana kallon sun fifita shugabancin akan manzon Allah ke. To wanda wata 'yar matashiya ce wataƙila na darasin da za mu yi gobe insha Allah. Dan na ga Ibn Kasir ma ya fara da bayanai da yawa a ƙarshen wannan ayar, shi yasa ma na taho da shi, na tsammanin lokaci zai ba mu dama. To amma in lokaci ba mu dama, insha Allah akwai gobe idan muna raye. Ina jin ai awa ɗaya haka ɗan haura ko. To abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana.
Ai wannan bayanai da kai yau a yau haka, idan sarki ya rasu ba za a yi jana'iza sai an je an nemi.
Na'am. Na'am.
Har gobe. Sarkin fika kuma Allah ya wa rasuwa ɗaya.
Finish.
Kafin a yi jana'izar sa aka yi rabu.
Eh?